Aminu Umaru, me zaka ce sai mu rufe wannan tattaunawa?
Na'am, a haƙiƙanin gaskiya wannan zama duka na ji bayanan da suka fito daga shugabanni Sassa daban-daban, har shugabannin masu wakiltar shugabannin tsaro.
Ka dai saurari dai sassa daban-daban.
Alhamdulillah, wannan zama da aka yi gaskiya ni na yi farin ciki da shi saboda ya zama kamar waiwaye. Saboda yanzu analysis ɗin da aka yi tun daga su shugabannin NGO da shi honorable tsohon shugaban ƙaramar hukumar Tsafe da shi PPRO, duk ya zama waiwaye a duk cikin waɗanda sectors ɗin abubuwan suka gabata.
shugaban ƙaramar
To ina fatar cewa stakeholders na jiha waɗanda suka kalli ko kuma za su kalla, ya kamata a duba wannan tattaunawa da aka yi. Saboda mun auna mun ga nasarori da aka samu na tsaro a gwamnatin da ta gabata da kuma nasarorin da aka samu na tsaro a gwamnati mai ci yanzu da kuma abubuwan da suka biyo baya na akasin nasara. Wannan ya ta'allaka ne akan abubuwa da dama wanda duk an ɗan taɓo angle angle ko ina akan inda aka wato fahimci matsalolin da suke. Illa yanzu abin da ya rage mu waiwaya baya mu waƙa mu karatun ta natsu dukkan mu gaba ɗaya, alhamdulillah, da ma'aikatan jiha da na federal government da na Zamfara.
Duk dai 'yan Zamfara.
Duk inda muka yi zama mun sha cewa ba mu da jiha da ta fi Zamfara gare mu. Duk inda muka yi zama za ka ga wasu kan suka ga da jami'an tsaron da mu duk su 'yan jiha ne.
Yaro ɗan Zamfara ne.
Talatan Mafara.
'Yan jiha ne.
A?
To
Yaro Umaru.
To abin da dama, abin da kullum muke gaya ma al'umma shine idan an yi magana ta tsaro nan kullum, wallahi grassroots matsalar nan ita ake komawa. Saboda duk matsalolin da ake samu na tsaro da grassroots nan suka farawa. Matsalar informant da shi honorable MC ya yi magana, matsalar informant ɗin nan ita ta ƙara aggravating matsalar da wanga lokacin aka samu na tsaro. Tun da farkon shiga an samu nasarorin da duk da ba a yi tsammani ba. Wallahi sai kasance cewa an samu recruitment na informant fiye da yadda ba tsammani, wanda shi yake da tarin effort na duk wani jami'in tsaro. Ana kawo abin ga distress call ga jami'an tsaro before.